Wabarakatuh. Allah ya saka ma Sheikh Abdul Malik da alheri akan wannan bayanai, domin sanin shari yana sa mutum ya kauce mishi. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce mutane sun kasance suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, me zai shigar da ni aljanna, me zai shigar da ni aljanna, menene in na yi Allah zai so ni? Yace ni kuma kullum abin da nake tambaya Annabi sharri, menene in an yi za a je wuta, menene yake jawo hushin Allah? Aka ce me yasa? Yace makhafata an yudrikani, dan ina jin tsoron ka in faɗa. Dan duk wanda bai san sharri ba yana ya faɗawa kanshi. Wanda bai san sharri ba yana ya faɗa kanshi. Kamar kai ne ka koya mutum arwalla, ka ga mai kuma falala arwalla. Annabi ya ce duk wanda ya arwalla, daga ya wanke fuskar shi, dukkanin zunubin da yake fuska ya zuba. Idan ya wanke hannun shi, duk zunubin da ya taba da hannun shi ya zube. Idan ya wanke kafar shi haka, to ka koya mai wannan sai ya rinka yi, amma baka koya mai ko me yake warware arwalla ba. Sai iya arwalla daga gidan shi kafin ya zo masallaci yayi wani abu da zai warware mishi arwalla, ya zama to yayi sallah babu sallah. Sanin sharri da kuma sharanta na iya sanyawa ka kauce musu, domin gudun duk yanda kake ƙoƙarin yada alheri, to za a iya samu wanda yake ƙoƙarin yada sharri. Kuma ba yanda za a yi gini ya tsaya, duk irin ƙwarewarka muddin kana gina wani yana rusawa. Yan uwa masu daraja, malam ya ɗauko magana akan zaman lafiya, ko mu iya cewa aminci ko tsaro ko wani abu. Wa'annan gabaki ɗaya abu ne wanda Allah ta'ala ya ce ma Annabi Ibrahim, yake ba mu labarin Annabi Ibrahim bai roƙa ma mutanen Makka abinci ba, bai roƙa musu dukiya ba, bai roƙa musu komai ba. Farkon abin da ya fara roƙa musu shine zaman lafiya. Rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Allah, ka sa wannan garin ya zamanto cikin aminci, dan sai da aminci za a iya yin komi. In ba aminci ba abin da zai iya yi wa. Wannan kuma abu ne sananne a wurin kowa. Shi yasa musulunci ya haramta mana duk abin da zai kawo tashi hankali, ko da magana ce. Magana da zaka yi wadda za ta kawo tashi hankali tsakankanin mutum da mutum, Musa da Isa, ka yi abin da zai kawo rikici tsakaninsu, yana iya tashi tsakankanin su biyu ya koma tsakankanin famin Musa da famin Isa. Yana iya tashi ba mamaki Musa kabila shi daban, shi ma Isa daban, ya tashi daga famin ya koma tsakankanin kabila da kabila. Ba mamaki wannan kabilun suna da asalin yankunansu, yanzu sai rikicin mutum biyu ya koma fami biyu, ya koma kabila biyu, ya koma tsakankanin yanki biyu. Shi yasa musulunci yana mu dukkan wani abu da zai kawo tashi hankali a rayuwa. Babu wanda ni a tunanina nake ganin ya kamata a ce ya ba ma addini mahimmanci.